Jama'a, salamu alaikum. Sunan Abdulaziz Adili Toro ga takartun labaran Afirka. Za mu fara da Najeriya, inda mayaka masu da'awar jihadi suka kashe akalla mutane 10 yayin hari a wani gari da ke arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya suka sanar jiya Alhamis. Sai kuma Chadi, inda yau Alhamis hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta sanar da wani ɓangare na sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar. Shugaba Idris Deby Itno na kan hanyar lashe wani wa'adi na shidda a matsayin shugaban ƙasa bayan ya kwashe shekaru 30 akan karagar mulki.
የውሃ ጉዳይም የውሃ ጉዳይም
Habasha kuma, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Dina Mufti ta ce takaddamar da aka daɗe ana yi game da babbar madatsar ruwa da ƙasar ke ginawa a tekun Nilu ba za a warware ta ba ta hanyar yaƙi.
ከጦርነትም ጦርነት ውሉን መድረክ
Sai kuma da ƙarshe bari mu leƙa Uganda, inda wani kamfani mai tasowa mai suna Tedfad yake amfani da bishiyar ayaba wajen yin abubuwa marasa haɗari ga ingancin muhalli, kamar mashimfiɗi na takawa a gida da na saman tebura.